A wani mataki ne na nuna kishin jiha, haɗakar ƙungiyoyin 'yan kasuwar na jihar Damagaram suka yi jan namijin ƙoƙarin don nuna kyakkyawan tarbe ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Général d'Armée, da zai sallamo ma birnin Damagaram a rangadin da yake yi na jiha zuwa jiha. Suka haɗa tilin buhunan na shinkafa da kuma kwalaye na maka da kuma katan-katan na man girki da kuma lemun sha ko ji iri daban-daban da tilin ruwan sha, musamman ma na awa, bayan tilin garke na raguna da kuma manya-manyan mariƙa, da zimmar ba da gudunmuwarsu don yankawa tawagar jami'an tsaron da ke rakiyar ta shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Général d'Armée Abdulrahman Tiani, musamman a lokacin da suka shigo birnin Damagaram. Kuma Ado Mamman, sakatare na konsila ta 'yan kasuwa, da ke bayyana dalilansu na yin hakan, da tuni aka tabbatar da cewa wannan al'amari ne na kishin jiha, cewa ya yi.
Duka abubuwan da kuka gani yanzu mun gwada ƙoƙarin ƙarhi ne na 'yan kasuwa suka haɗa. Wannan abin da suka haɗa, in Allah yarda, da sunanmu da sunan Sultan Damagaram, za mu je mu kai shi hannun jiha da gouverneur na jiha, mu kai shi mu meƙa mai, kuma shi ne zai haɗi ya orienter ga yanda za mu yi, ga yanda za mu yi, saboda bakinmu su zo su fita, su shigo lahiya, su fita lahiya, babu yunwa, babu ishirwa, cikin annashuwa. Kuma wannan abin da muka yi shi, in Allah yarda, da sunan sarkinmu na jiha, Sarki Damagaram, muna gayyata kowa da kowa ya huto da matanmu da ɗiyanmu da ƙanuwanmu, mu tarbi shugaban ƙasa saboda mu huta kumya jihar Damagaram. Yanda ya shigo jiha, Allah kawo shi lahiya, ya ida duka abubuwan da zai lahiya, kuma ya huta hal ya koma gida lahiya.
Mamman Wari shine sarki na 'yan kasuwa, ya ƙara tabbatar da cewa lalle kam a wannan karan 'yan kasuwar fa sun yi abin da ya dace.
Dangance da wannan taro da za a yi, shugaban ƙasa zai zo nan Damagaram, 'yan kasuwa suka yi kira, suka ba mu shawara, suka ce mu zo mu taru mu san abin da za a yi. Wannan baƙi da za su zo, in Allah ya su zo lafiya su koma lafiya. Muka je muka gaya malamanmu tare da 'yan kasuwa, muka gaya sarkin Damagaram, muka je aka shiga roƙon Allah, Allah sa a yi taron nan lafiya a ƙare lafiya. Kuma bayan wannan suka ce suka gama dukiya suka kawo, suka ce kada wannan mutanen da suka zo nan su yunwa. In Allah yi, kal wani ya ji yunwa, kal wani ya ji ishirwa. Wannan 'yan kasuwa muna musu godiya, Allah saka musu da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi. Tunda muke mu taɓa ganin ba haɗin kai da suka ba da irin wannan haɗin kan da aka yi. Abin da za mu ce, Allah musu albarka. A huto tarbe yanzu ƙarfe 3 za a huta, za ta yi tarbe. Kuma goben Allah kai mu ƙarfe 9 zuwa daga ƙarfe 8 a cika stade. Kowa da kowa, mace, namiji, ba sai 'yan kasuwa ba, kowa da kowa na gari, garinmu ya huta kumya, saboda da an yi kira a ce a in an leƙa a ce dai a nan Nijar babu inda aka yi taro mai kyau, tsari mai kyau, ba yunwa ba ishirwa irin Damagaram.
Yana da kyau dai al'ummar ta birnin Damagaram su karɓa kiran irin wannan na 'yan kasuwar na hutawa da fifi domin tarbar shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.